Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci ne a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ribar So, kashi na 73. Ɓangaren Nur kuwa wani irin zafi da raɗaɗi ta ji a cikin zuciyarta. Bata san lokacin da hawaye suka zubo mata ba, lura da hakan ya sa Iman ta saurin jan ta gefe. Inda ba mutane ta galla mata hara ta ce, dai iskanci kuka zaki mishi? Ba ma ƙoƙarin kirama zaki ba, ki amincewa mutumin nan na ce miki yanzu yanzun nan. Har kike wani zabgawa waccan budurwar harara, ke ma ki gwada yi masa naki. Alhajin da ya fi shi komai? Nur ce ta girgiza kai tana hawaye kamar za ta fashe da kuka ta ce, ni dai a'a. Allah ba zan iya ba, dan Allah ki ko mu tafi gida. Zuciya ta zafi take mun, dan Allah mu je gida. Na san da ma kila ta fara kuka. Dafa ta Nur ta tare da sassauta murya ta ce, so nake ki kwantar da hankalinki, me na ɗaga hankali har da kuka, me kwan kira ma ke ma irin yanda ya miki. Nur ce ta girgiza kai tana ƙara ƙoƙarin mai da hawayen da ke zubar mata. Ta ce, ni wallahi ba zan iya ba, ki taho mu tafi kawai. Iman ba a san ranta ba ta ce mu je, tana sauke ajiyar zuciya. Ko da ta kalli gefen da shi yake a karkata ba ta gan shi ba. Wajen harabar suka fito, sai dai me suna gab da shiga mota Alhajin ne ya sake musu magana. Wannan karan Iman ce ta amsa, Nur ko dogon tsaki ta za ta shiga mota. Iman ce ta juya ta gaishe shi, ya amsa tare da cewa, don Allah ya uwarki nake so. Ki taimaka min ta saurare ni, wallahi da gaske nake son ta. Kuma tsakani da Allah, amma ta ce min tana da aure. Ni kuma na san ba haka ne ba, don Allah ki taimaka min da adres ɗinku ko nambar waya. Iman ce ta sauke ajiyar zuciya tare da cewa ba matsala, ta miƙa mishi katin ta kawai. Ya dinga godiya. Ko da ta shiga samun Nur ta haɗe kai da gwiwa tana kuka. Ba ta ce da ita ƙara ba har suka isa gida ta samu ta gyara fuskarta. Kafin su fito, tun kafin su shiga Nur ke jiyo kukan da aiko da sauri ta ƙarasa kusan cin karo suka yi da Hisham da ke zagaye da ita. A falon sai Ammi da 'yan tsirarin mutane, yana ganin ta ya ja tsaki. Tana can tana shashanci za ta kashe mishi a. A rura ta amshe ta, Ammi ta ce, ne ta kiran wayar ki a kashe. Ta jima tana kuka yarinyar nan. Ai ban san haka ta koma yin kuka ba da ban karɓe ta ba. Yau da lallashin ta ta yi. Ta kai minti 10 tana lallashi kafin ta samu ta kama ta sha. Nur ta samu ta ƙara lallaɓa ta da ƙyar ta koshi kafin ta ci gaba da shekeka. Sai Nur ta ji dama ba ta je jina ɗin ba daidai shigo wasu Maryam. Tana ganin yayan su ta haɗe fuska ta je wajen Nur ta ce, antinmu me ta neman ku tawowa kuka kenan? Ta ce i, ni ma kuma na nemi ku ban gan ku ba. Maryam ce ta kalli Iman ta ce, ya gajiyar biki? Ta ce alhamdulillahi. Nur ta kalli Ami ta ce za mu wuce. Ami ta ce a'a, nan za ku kwana, ai dare yayi, ina za ku? Nur ce ta shigo. Ami ta kalli Maryam ta ce ku je ɗakin ku sannan ki sa a kawo muku abinci da abin da suke buƙata. Iman ba a saranta ba suka kwana a gidan. Nur ko tashin hankali ya hana ta bacci, ba ta taɓa sanin haka take son Hisham ba sai yanzu. Wani irin zafin kishi ya hana ta bacci kamar yadda ta ɓangaren Hisham. Shi ma bai rintsa ba, ga kuma tashin hankalinta na jikin Du'a da ya ɗau zafi. Hakan ya sa tun asuba ta shirya tare da Du'a ta goya ta. Ko jikin ya yi sauƙi kuma tana ɗan kuka. Abin ita kaɗai ya dama. Ɗakin Maryam da Ima a ɗakin sa Aisha sau kwana suka shigo suna kallon ta. Suka ce lafiya? Aisha na duba jikin da ta ce subhanallah, zafi jikin nata. Don hankalin su ya tashi, Maryam ta je ta faɗa Ami suka taho tare. Ami ta taɓa jikin nata ce bari a kira Hisham ku je asibiti. Cikin sauri Nur ta ce Ami dan Allah mu kai ta ni da su Maryam tunda akwai mota a hannunmu. Ami ta ce to me yasa shi ba zai kai ku ba? Ki bari na kira shi. Hankalin Nur ya tashi, Maryam ta tunanin kishin saboda budurwar da ta gansu ne yasa ta faɗa haka, ta saurin cewa yi Ami ki bari kawai mu tafi tare. Yayan laifi ya mata kuma dama na ce sai na faɗa miki. Duk suka kalle ta hannun. Ami ta ce ina jin ki faɗa min. Ta ce Ami jiya wajen dina ya budurwa kawar Hibba ce, wallahi kuma ba ta da kamun kai. Samarinta ba sa kirguwa kwata-kwata, ba ta da matar biya, kuma a gaban Nur ɗin har ya amshi lambarta.
Ami abin ne ya ɗaure mata kai, ta ce, "Ke Maryam, shi Hisham ɗin kuwa?" Ta ce, "Wallahi Ami, a gabansa aka yi, ki tambaye su." Ami ce ta shiru, abin ya girmame mata. Dafa ce cikin ɓacin rai ta ce, "Ki yi haƙuri ta, da ni yake zancen. Barni da shi, ku je asibitin tare da Maryam kawai. Shi kuma zai zo ya same ni, ai na ga shi ma gidan ya kwana." Ta kalla Aisha ta ce, "Kira min yayan ku." Aisha ce ta juya jikinta a sanyaye. Nurko da sauri suka bar gidan. A hanya tana yi wa Maryam faɗan me yasa ta faɗa a Ami. An duba ta, allura aka yi mata tare da magunguna. Yin allura ya sa ta dinga rafka kuka suka da gida. Bata bar kukan ba. Turu suka a falo ganin Hisham durƙushe gaban Ami. Sai barbale shi da faɗa take. Ita Nur bata yi tsammanin Ami na faɗa haka ba. Inda take cewa, "Wallahi ka ban mamaki Hisham. Ka rasa wanda za ka yi wa cin fuskar nan sai Nur, yarinyar da ke son ka tsakani da Allah. Take mutunta ka tare da mutunta danginka. Yarinyar da ta haɗa komai ita ce za ka wulaƙanta cikin mutane. Ya wulaƙanta mana. Wato za ka gwada duniya ba ta da muhimmanci a wajenka. Shine har cikin mutane kake kula wasu matan a gaban ta. Wallahi ba baki ne maka ba. Idan ka sake kai wasa da damar ka, ba za ka samu mace kamar Hafsa ba. Ba ma ya sani ko musguna mata kake a gidan. Gashi nan sai ramewa take. Haihuwa ma yarinyar nan ta yi. Ana kiba amma sai ramewa take. Ina lura da kai tun haihuwar yarinyar can ka sauya mata. Ko ban sani ba kana ɗaya daga cikin butultulun mazan nan wanda da matansu sun haihu suke juya musu baya. Ai ban san baka da mutunci ba sai yau Hisham." Da sauri Nur suka wuce sama, faɗa sosai an ce masa ta tas. Babu inda hankalin sai ta sai wajen da ta ce ba zai samu kamar Nur ɗin ba. Sai yamma Anni ta bari su Nur suka tafi, sai godiya take musu ita da Iman. Ita Nur kunyar ta ma take ji. Ta bayan ta cika musu bayan mota da kayan biki, ta bi su da yarda Allah ya ba du'a lafiya, sai ta zo ganin jikin nata. Su Maryam ma suka ce za su zo su ga jikin nata. Kora suka koma gida tare suka gyara gidan. Nur ta musu girki, Iman kuma ana kula da du'a da ke kukan allura har yanzu ko ta fara bacci baya nisa. Da dare suna kallo Nur ta ji shigowar ta wayar ta, dubawa ta ta ganin bai sha sai da gabanta ya faɗi daga text ɗin inda ya ce. Da daddare ne suna zaune ta ji text ya shigo wayarta. Kwara ta duba Hisham ne, sai da gabanta ya faɗi. Text ɗin inda ya ce, "Ina ƙofar gida, ki fito min da du'a." Ta nuna a Iman text ɗin, ta taɓe baki ta ce, "Ki je ki kai masa ita." Miƙewa ta yi jiki sanye da mayafi. Ta fita, a jikin mota ta same shi hannun shi dafa da kansa. Kallo ɗaya mata ya ɗauki ka, ita ma haka ta miƙa mashi ita. Za ta juya ya ce, "Jira." Tsayawa ta yi shiga mota ya fito mata da daidan magani ya ce, "Ki dinga ba ta safe da daddare." Ya miƙa mata wata ya ce, "Shi kuma wannan a ruwa za ki riƙa zuba mata tana sha ko da yaushe." Ta amsa ta ce to. Za ta juya kuma cewa, "Kuma dan Allah yana neman alfarma. Idan zaurawan naki sun zo ki daina bar min yana kuka. Ba dole sai kin ɓoye musu kin taɓa haihuwa ba." Ɗagowa ce tana kallon shi da mamakin maganganun shi, shi ko a jikinsa. Tsuntsa ido ce tana jin zafin maganganun nasa kafin ta dauri ya ce wato. Za ta juya ya ce, "Karɓe ta, Allah ya ƙara sauƙi." Ta karɓe ta ba ta sake wawayen shi ba ta koma ciki. Wato Hisham ɗin ya ma gama raina mata wayo. Wai zaurawanta nufin shi ita ma bazawara ce kenan. Iman koko da ta faɗa mata yadda suka cewa ce, "Allah ya ƙara. Ba na ce miki ke ma kirama ba kika ki, gashi ne yana faɗa miki maganar banza." Turo baki gaba ce ta ce, "Ni da wallah ba zan iya ba, me zan yi da wannan tsohon? Ni fa yanzu ba maza ne a gabana ba. Kuma na faɗa mishi fa ina da aure." Iman ta ce, "Ai ba cewa ne ki so shi ba. Kawai dan mu tusa masa haushi." Nau ta ce, "Ni dai a'a, kuma ai na ga kin bashi nan baki. Na ga ya kira ki, dan Allah kar ki faɗa masa gidan nan." Ta ce, "Wallahi har na faɗa masa. Da yau ma zai zo, na ce ya bari sai gobe." Nur ta ce wani tewa Ima wani irin kallo, ta ce, "Wajen ki zai zo ko?" Ta ce, "A wajen ki dai." Ta ce, "Ai ko wallahi zan kore shi. Zan fita da du'a na tabbatar masa ina da aure." Ima ce ta dariya ta ce, Wani auren kika yi ba mu sani ba. Ai na san zaki hakan, na ce masa ni yayar ki ce. Gidan mijina ne kike zaune kike karatu, ina da ya ɗaya du'a.
Kin ga ko kin fara masa ba zai yarda ba. Nur ce ta zaro ido ta rasa me za ta yi wa Iman. Kawai ta jefa mata fulo ta kauce tana dariya ta ciki tana cewa ai wallahi ya zo ba zai kuma zuwa ba, zan kore shi. Ta ce to mu zuba mu gani ni da ke. Aka washe gari kamar wasa sai ga Alhaji a harabar gidan. Iman ta mishi iso ta jera mishi fararen kujeru har da lemu. Ta kai mishi ta kamar ita ce mai gidan. Nur ko ƙyale ta ce tana nuna ma Alhajin. Ya kalli Iman da ke riƙe da du'a ce gaskiya ban san mata yadda zan gode miki da karamci ba Khadija. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, sunan bebin taki. Murmushi ce ta ce ai ba komai, yi wa kai ne, sunanta Du'a. Wow, suna mai daɗi. Ban yi ta mu gaisa, ta miƙa mishi ta yi murmushi ya kalli Iman. Ya ce kuma kun so ku yi yanayi fa. Iman ta ce sai dai ko haske ne kaga haka. Ya ce haka ne, Allah ya raya mana ita. Amma dan Allah ko za ki faɗa min sunan malamar ta? Numfashi ta ja ta ce sunanta Hafsa. Nur, ƙanwata ce, karatu ne ya kawo ta nan, maimakon ta zauna a hostel sai ta zauna wajena. Ka yi haƙuri za ka gabata son magana haka take. Ya sake ajiyar zuciya ce Allah sarki, haka nake son mace mara hayaniya. Fatan dai za a bani ita. Sai dai ina da mata da yara huɗu. Iman ta ce babu wata damuwa, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, bari ne mata magana. Za ta amshi da ya ce a'a bar ta kawai. Iman ta juya ta samu Nur sai haɗe fuska ta ce yana waje yana jiran ki, please gaisawa kawai fa za ku yi. Nur ce ta ja dogon tsaki ta ce waya tunanin ki fita zan yi? Ina kika baro Du'a? Tana wajensa. Zaro ido ce ta ce shine kika bar ta wajensa, in ma ɗan yankan kai ne yankan gudan jini na ko? Ai da gudu ta miƙe tana yafa mayafi ta sanya takalmi ta fita. Ba shiri. Iman tana dariya ta ce ki nutsu kar ya ce koro ki ne. Doguwar ajiyar zuciya Nur ta sauke ganin yana zaune riƙe da addu'a sai wasa yake mata. Daidaita natsuwar da ta tare da haɗe fuska ta ji a tsaye ta gaishe shi ya amsa. Yana fara'a tare da cewa ta zauna. Ba sai na zauna ba. Sai da ya haɗa ta da Allah kafin ya samu ta zauna. Gabatar da kanshi ya dinga mata magana ba ta saurare shi ba. Sunansa kawai ta riƙe, Alhaji Aliyu. Bayan minti 5 ba Du'a ta fara kuka ta amshe ta. Ta yi masa sallama. Bata bari ba ma ya maida mata. Ta gaba tana tsakin haushin Ima a ranta saboda yadda ta raina mata wayo. Kwana biyu Alhaji Aliyu ya sake dawowa. Wannan karan ma sai da suka ja daga kan ta fita a waje ya tsaya ga uwar siyayya da ya zubo ta kayan kwalama. Du'a tana riƙe a hannunsa. Tana fitowa motar Hisham na kutso kaya ga kawai ta ji faɗuwar gaba, da ƙyar ta iya ɗaga baki ta gaishe da Alhaji yana tambayar ta lafiyarta. Amma hankalinta na kan motar Hisham. Ga mamakin ta da ta ga ya fito fuskar nan ta sa haɗa ba ko alama fara'a. Ya kalle ta ga darance kamar ubanta ya nuna mata hanya. Ya ce wuce ciki. Nur ce ta tsure ba shiri ta shige kamar ubanta ya bata umarni. Fuska a ɗaya ba tare da sun gaisa bai miƙa Alhaji Aliyu hannu ya ce ba ni 'yata malam. Mamaki ne ya gama cika Aliyu ya ce kai yanzu malam ai ka bari ma mu gaisa ko? Ya ce ai baka cancanci a gaisar da kai ba tunda har baka san hukuncin magana da matan mutane ba. Wannan da kake gani mata ta ce, wannan kuma 'yata ce. Wannan kuma 'yata ce, 'yarta ce. Wallahi wallahi na kuma ganin ka tare da ita hukuma ce za ta raba mu da kai. Kallon kare na mun hankali da Alhaji Aliyu ya ce haba malam. Kai dai ko abokin karawa ta ne, yarinyar da izinin yayarta na fara zuwa wajenta. Kuma wannan yar mata Khadija ce. Ba ta ba ta ya kake tunanin kuma zan yarda? Sannan aida tana da aure ba zai yi ta kula ni ba. Haka ake neman soyayya ko dan baka san ni waye ba? A harzike Hisham ya ce kai ne dai baka san ko ni waye ba malam. Ya amshe da hannunsa da ƙarfi tare da nuna masa hoton bikinsa da Nur. Ya miƙa masa ya ce idan bai zama hujja a wajen ka ba gobe na kuma ganin ka a ƙofar gidan nan. Ka ga yadda za mu yi da kai. Ya kuma nuna masa na haihuwar wanda aka yi masa tare. Jikin Alhaji Aliyu ne ya sanyi. Lalle da sun jefa shi cikin bala'i. Ya dinga ba Hisham haƙuri kamar zai ari baki. Sai da Hisham ya ƙara buga mishi wannan kafin ya ce ba shi ba Nur. Ya ce har abada. Sai da ya daina ganin ƙoran motarsa kafin ya ja tsaki yana riƙe da Du'a ya shiga gidan kamar zai ɓalla ƙyauren ƙofar. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.